Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Naci Na Ya Jawo Min, wanda Nana Bukar ta wallafa. A lokacin da Sa'ida ta ruga sama da gudu, shi ma dariya ya tuntsire da shi har da buga kafa. Ci gaba da aikin sa ya a laptop, sai kuma can ya kashe laptop ɗin tare da miƙewa ya fito waje. PA ɗinsa mai suna Muktar ya iso inda yake da sauri yana cewa, "Barka da fitowa, yallaɓai." Bai amsa masa ba sai suka nufi inda motocinsu suke. Da sauri wani bodyguard ɗinsa ya buɗe masa mota ya shiga. Sai shi kuma Muktar ya zauna a front seat. Direban ne ya tambayi Saddam cike da girmamawa akan ina za su je. Ce masa yayi Rice Company, wato kamfanin sarrafa shinkafa. Babu musu ya ja motar tare da sanarwa da sauran drivers na motocin biyu. A tsakiya motar da Saddam yake ciki take, gaba da baya duka bodyguard ɗinsa ne masu baƙaƙen suit. Haka suka isa kamfanin ba ɓata lokaci. Kasancewar akwai jiniya shi yasa suka iso da wuri. A ɓangaren manaja wato Sauban da ma'aikatan kamfanin duk sun yi cirko-cirko a cikin kamfanin suna jiran CEO ɗinsu wato Saddam Dauda Gali Mai Nasara. Mazansu da matansu kowa murna yake yi tare da ƙosawar zuwa mai gidan nasu, amma banda manaja wato Sauban da tsirarin wasu ma'aikata masu handama da babakere. Dan PA ɗinsa Muktar ya da sanar da su suna hanya, shi yasa dukkan ma'aikatan har da masu shara duk sun hallara. Ma'aikatan mata sai gyara fuska suke yi, wasu ma har da ƙara powder da jambaki ko Allah zai sa ya taya. Duk da sun ji raɗe-raɗen baya kula mace duk kyawunta. Jiniya suka ji da alama mai gidan ne ya iso. Ai da sauri mai gadi ya wangame gate. Sai motocin suka danno cikin kamfanin da gudu. Kai tsaye suka isa inda ma'aikatan suke tsaye. Motocin ne suka tsaitsaya. Da sauri bodyguard suka firfito har da PA. Sai kuma wani bodyguard ya buɗe ƙofar inda Saddam yake ciki. Kafarsa na dama ya fara fiddowa sai da ya kai kusan minti 3 kafin ya fito complete. "Wow," wasu daga cikin ma'aikatan mata suka faɗa. Domin dole duk macen da ta yi arba da Saddam ta ruɗe saboda ɗan gayu ne na ajin farko. Kyakkyawa ne sosai, ga sajensa ya kwanta lub-lub gwanin ban sha'awa. Sumar kansa da gemunsa duk sun sha gyara. Kai daga gani ka san ana kashe musu daloli. Yana da tsawo amma ba can ba. Gashi da faffaɗan ƙirji. Ka in taƙaice muku zance, Saddam za a iya kiransa da ingarman namiji, wato mai cikakkiyar halitta. Ga tsadaddun kayan da ya saka, duk da farin yadi ne amma mai shegen tsada. Ga hularsa ta asalin 'yan Maiduguri, agogonsa ma abin kallo ne. Ga zoben azurfa da ke makale a hannunsa mai shegen kyau. Kai kai kai, abin dai da yawa. Da sauri Sauban ya iso gurinsa haɗi da rusunawa yana gaishe shi. Su ma ma'aikatan haka suka yi, shi kuma gogon ko in bai ce musu ba. Sai dai Muktar ne ke amsa musu gaisuwar. Sauban ya yi musu jagora zuwa ko ina a kamfanin tare da yi wa Saddam bayani dalla-dalla cike da girmamawa akan yanayin yadda abubuwa suke gudana a kamfanin. Sai daga baya kowa ya nufi ofis ɗinsa da murna domin kuɗi ne aka bi kowannensu da shi mai yawa. Ofis ɗin manaja Saddam aka nufa tare da Sauban da Muktar. A nan Sauban ya baje masa komai da ke tafiya a cikin kamfanin bisa tsarin Saddam. Umarni Saddam ya ba da a kira masa accountant shi ma ya zo ya yi masa bayani. Ba ɗauki lokaci ba sai ga accountant ya zo, shi ma kamar yadda Saddam ya yi bayani haka shi ma ya yi. Yadda kuɗi ke fita da shiga da duk abin da ya jibanci harkar kuɗi sai da Saddam ya ji bayaninsa tare da yi masa albishir ɗin asusun kamfani ya ƙaru sosai ba kamar da ba. Daɗi sosai Saddam ya ji jin komai na kamfanin na tafiya yadda ya tsara. Saboda wannan albishir da accountant ya bawa Saddam, shi ma albishir ya bawa Sauban akan ya ƙara wa kowane ma'aikaci ₦5,000 akan albashinsa. Ma'ana daga yanzu an ƙara 5,000 ga albashin kowa. Wannan abu ya yi wa kowa a kamfanin daɗi har da ƙananan ma'aikata alkhairin ya shafa. Godiya tare da addu'ar gamawa da duniya lafiya suka shiga jera masa, musamman masu shara, securities da masu gadi. Bai ƙara awa ɗaya ba ya baro kamfanin zuwa gidan Anti Nabila saboda ya gaji yana da buƙatar hutawa. Bayan Saddam ya gama bawa Anti labari ta ce, "Masha Allah Saddam, Allah ya taya riƙo tare da kawo maka mata ta gari. Don gaskiya na ƙagara na ga kayi aure Saddam." Shiru yayi babu amsa. To me zai ce mata tunda shi ko budurwa ma bai da ita? Ina shi ina aure yanzu? Shi fa har yanzu bai ga macen da yake ra'ayin aura ba. Katse masa tunani Dr. Nabila ta yi da cewa, "Dama na san ba amsa ni za ka yi ba. Kai ɗin Saddam Allah ya sa ma kana da budurwa." Ya ce, "Anti ba za ki gane ba ne, wallahi har yanzu ban ga wacce ra'ayinta ya zo ɗaya da nawa ba." Ta ce, "To dama sai ra'ayi ya zo ɗaya ake aure kenan. Mu bar zancen nan dan na san ba so kake ba. Yanzu dai tunda kai ne bako a gidan nan, me kake so a Girka. Shiru ya ɗanyi yana tunani, sai can kuma ya ce, "Alkubus da miyar ganye da pepper soup ɗin naman rago." Taɓe baki Sa'ida ta yi a zuciya tana cewa sai shegen iya yin tsiya. Katse ta Dr. Nabila ta yi da cewa, "Sa'ida, tashi ki girka mana alkubus da miyar ganye, sai Jamila ta taya ki aiki tunda yayinki yana so. Wannan ce za ta yi girkin?" Nuna Sa'ida ya yi. Ɗagowa ta yi. Sa'ida tana masa kallon irin ya ma raina ta. Dr. Nabila ta ce, "Sosai ma kuwa, ai ta san yadda ake girki, kar ka damu, kai da kanka zaka jinjina mata." Taɓe baki yayi tare da cewa, "To Allah ya sa." Miƙewa Sa'ida ta yi, ko kallon inda yake bata yi ba, ta nufi kicin ɗin tare da kiran Jamila don ta taya ta aikin. Nan da nan girki ya kammalu, wanda sai wurin bayan magariba suka kammala. Ba su suka ci abinci ba sai bayan sallar isha'i, wanda dama haka al'adar gidan take. A wurin cin abinci, kamar yadda Dr. Nabila ta ce sai Sadam ya yi santin abincin, hakan kuwa aka yi. Don ajiye muskilancin sa yayi a gefe ya fara kwasar girkin Sa'ida yana santi. Kausar uwar surutu sai ta ce, "Uncle Sadam, girkin da daɗi ko?" Murmushi yayi mata dan babu bakin magana. Ita ko Sa'ida ko ta kan zantukan da suke yi bata bi ba, ta ci gaba da cin abincinta hankali kwance. Haka Sadam ya kwanta a gidan, kasancewar akwai enough ɗakuna a gidan, su kuma PA da bodyguard ɗinsa suka je boys quarters suka kwana. Sai washe gari ya wuce Kebbi da mukarrabansa, ita kuma Sa'ida ta ci gaba da shirye-shiryen zana exam ɗinsu na first semester wanda bai fi saura kwanaki 5 ba. A ɓangaren su Umman Sa'ida, jiki sai dai mu ce alhamdulillah, domin lafiya ta samu. Yanzu ma suna shirin tafiya umara ne tare da Momin Sadam, sai daga baya su wuce Kebbi, inda su masu Sa'ida suna kammala exam za su taho Kebbin domin yin ƙwarya-ƙwaryar walimar murnar dawowar Umman Sa'ida da ɗiyarta cikin ahalinsu. A ɓangaren Lovebirds kuwa, wato Sauban da Maryam, abubuwa sai a hankali, duk da cewa yayan Momin Sauban ya zo tun daga Zaria don yin sulhu akan Maryam ta koma gidan mijinta ta yi haƙuri. Amma kin haƙuri iyayen Maryam suka yi, wai sai Sauban ya janye auren da ya ce zai ƙara, wai su a danginsu ba a yin kishiya. Wannan ne ba ku isa ba, cewar Momin Sauban. Harara ta gallawa Hajiya Laraba, wacce ta ce Sauban sai ya janye auren da ya ce zai yi. Sannan ta ƙara da cewa aure wannan kamar an yi an gama ne, kuma idan ma nan gaba yana da ra'ayin ƙara auren zai ƙara koda guda biyu ne, kin ga sai su cike su sun huɗu. Zama da kishiya dole ne a gare ta. Sannan ni walki ce daidai ƙugun kowa, duk wacce ta shirya ni ma na shirya, mu zuba mu gani. Cikin ɓacin rai Hajiya Laraba ta ba ta amsa da cewa, a hayye cas, ashe ko tsautsayi yana niyyar kai kiramin kura, domin ba a taɓa dangin mu a zauna lafiya. Idan ke yanzu kika zo to mu a nan muka kwana. Nuna kansu ta yi, wato ita da Momin Maryam tare da wata kanwar su Momin Maryam ɗin. Sannan ta ci gaba da magana da cewa, mu tsuliyar dodo ne wallahi, wallahi duk wacce ta taɓa mu to ta taɓa wa kanta bala'i da masifa. Ke a hirɗinki wallahi karan batta da mu babu daɗi fa. Da mun san haka kuke, da ko mutuwa Maryam za ta yi wallahi ba za mu bari ta aure ɗan iskan ɗanku ba. Cikin masifa Momin Sauban ta ce, da na sani ta aini nai da na sanin haɗa zuri'a da ku dangin marasa tarbiyya, ba ku koya wa ɗiyarku komai ba sai rashin kunya da rashin ganin girman na gaba da ita. Shine kuke iya cewa kun yi da na sani? Da na sanin ku na banza da wofi. Yayan Momin Sauban ya yi saurin dakatar da su da cewa, haba, wannan wani irin hauka ne haka? Kuna manya da ku amma kuke yin abu kamar yara. Sasanci ya kawo ni ba jin shirman ku ba. Ni yanzu na zo ku yi haƙuri Maryam ta koma ɗakin ta ne kawai. Momin Maryam ta ce, idan ka ga Maryam ta koma gidan nan to sai Sauban ya janye maganar auren da zai ƙara wallahi. Momin Sauban ita ma a hasale ta ce, aure ko babu gudu babu ja da baya sai an yi shi. Idan kun ga dama ku ƙara tarbiyyantar da ‘yarku tare da nuna mata sanin girman na gaba da ita, ko kuma ku riƙe ta kar ta dawo gidan nan, wannan ya rage naku. Amma ku sani babu Sauban babu sakin Maryam har abada. Ko bayan raina ban yarda ya saki Maryam ba, domin sai na tabbatar muku da alfaharin da kuke akan danginku ba a muku kishiya, ni na kau da shi, domin dole Maryam ta zauna da kishiya. Tashi ta yi ba tare ta bi ta kan zantukan da Hajiya Laraba da su Momin Maryam suke yi ba, kamar za su cinye ta da masifa, ta wuce abinta. Shi ma yayanta biyo bayan ta yayi yana mata faɗa akan biye musun da ta yi. Murmushi ta yi sai da suka shiga mota ta ce, bari ka ji yaya, ai rashin sani ne yasa na bari Sauban ya auri yar dangin su, duk da ƙawata ce Hajiya Laraba ta kudda kud, amma ba mu taɓa maganar kishiya da ita ba, shi yasa ban san yadda dangin su yake ba. Kuma ko da ta zo min da cewa yarinyar da Sauban yake so ya aura ba ta da asali, sai na ce ya fasa auren yarinyar kawai tunda ba ta da asali. Sai take ce min ko zai auri Maryam yarinyar yar uwarta saboda tana da hankali da nutsuwa. Ban musa ba, na ce ya aure ta. Ashe ashe shegiyar mata makirci ne suka kulla wa yarinyar da asali Sauban yake so, mu kuma ba mu sani ba, saboda yarsa Maryam na mutuwar son Sauban, shi yasa suka yi kulla kulla haɗi da makirci duk dan ya auri Maryam din. Da ma a ce tana tarbiyya wannan mai sauƙi ne. Shegiyar yarinya ce ta bugawa a jarida, bata iya kulawa da miji ba, ga rashin tsafta, ga rashin iya girki.
Ga uwa uba rashin kunya duk ta haɗa. Rike baki yayan Momin Sauban yayi yana mamaki, wato saboda rashin ta ido suke cewa wai ba za a mata kishiya ba? Eh lallai dai, ai da sauransu. Dan ko nan gaba Sauban ya ce zai ƙara aure to sai ya ƙara wallahi. Haka suka yi ta tattaunawa a mota har suka isa gidan Momin Sauban. Shi kuma yayanta ya wuce Zaria. Sai Momin Sauban ta ci gaba da shirye-shiryen bikin ɗanta Sauban da Kairat. A ɓangaren su Umma Kande da Maman Jummalo komai normal yake, duk da ba wani kuɗi ne yake zuwar musu sosai ba. Kasancewar yanzu ba sa samun kuɗi ta hannun Nusaiba. Sun ma kwana biyu ba su ji Nusaiba a waya ba. Duk da ko ina take a ƙasar waje sai ta kira Umma Kande tare da ce mata tana ƙasa kaza da kaza. Abin Sa'ida kuma sai dai na abincin yau da kullum da yake ba su, domin babu laifi yana matuƙar ƙoƙari da iyalinsa wajen ci da shan su. Maman Jummalo dai an koma ga Allah, kullum idan su Jummalo da Ikilima suka dawo daga Islamiyya sai sun koya mata abin da aka koya musu. Babu laifi abubuwa da dama na rayuwar su Maman Jummalo da Ikilima da Jummalo sun canja, musamman yin sallah akan lokacinta, ba sa wasa da sallah. Dukkan abin da suke yi da sun ji an kira sallah za su miƙe su yi alwala haɗi da sallah, har da wa'azuzzukan malamai da dama a wayoyinsu. Kullum cikin saurare suke, musamman Maman Jummalo, domin ta yi yaƙinin gyara bayanta don lahirarta ta yi kyau. Ita kuwa sha kundum uwar gayya Umma Kande ko a jikinta. Hasali ma da sun fara jin wa'azi za ta tashi daga wurin ko kuma ta wuce ɗakinta. Ta riga da ta gama imani da aikin boka. A kullum gani take shirme suke yi, shi yasa yanzu ba ta shiga harkar su har da ‘yar ta Ikilima, saboda wa'azin da take mata a kullum akan ta tuba kamar yadda Maman Jummalo ta tuba. Amma ina, ta riga da ta yi nisa, ba ta jin kira. Kasancewar yau Juma'a babu Islamiyya, sai Ikilima na tsakar gida tare da iyayensu suna hira cikin farin ciki da annashuwa. Ga cikin Maman Jummalo sai girma yake yi. Suna cikin hira suka ji sallama tare da shigowa. Maza ne su biyu suka shigo, sun saka takunkumin hanci, suna riƙe da wata mata wacce na kasa gane ko wace ce. Har cikin gidan inda su Ikilima suke da iyayensu suka kai matar nan tare da ajiye ta. Da sauri su Ikilima da su Umma Kande suka miƙe tare da toshe hancinsu saboda uban warin da matar nan take yi. Kai ka ce kashi ta yi a haka. Cikin tashin hankali Umma Kande ta ce, "Wa zan gani haka ni Saratu? Nusaiba ke ce haka? Me ya same ki? Wayyo ni Sarera na bani lalace." Kowa a wurin hancinsa a toshe yake saboda warin kashin da jikin Nusaiba yake yi. Duk ta rame ta koɗe ta yi baki sosai. Idanun nan nata duk sun shige ciki saboda muguwar ramar da ta yi. Ita ba ma jin me suke cewa take ba domin tana cikin mawuyacin hali ne. Kowa a wurin sai da ya tausaya wa halin da Nusaiba take ciki. Umma Kande kuka take sosai tana ƙara duba diyarta. Ita ba ma ta warin da ke fita daga jikin diyarta take yi ba. Yadda yar tata ta koma ne hankalinta ya tashi ainin. Mutanen da suka kawo ta ne wanda daga cikinsu ya ce, "Ni ba Hausa, daga Lagos muke. Na taimake ta ne na kawo ta ga familinta. Don haka ku ɗauke ta zuwa asibiti." Idanu suka tsaya bayan raban mutumin domin a cikinsu babu wanda yake jin Turanci. Yo Islamiyya ma ba zuwa suke ba, ina kuma ga boko. Gwara shi akan ɗayan. Haka mutumin ya ƙare musu magana da Turanci akan su ba su ruwa za su wanke motarsa da ta ɓata. Bucket kawai suka iya ganewa a duk cikin maganarsa. Jummalo ta ɗauko masa bokiti tare da ruwa a ciki ta miƙa masa. Fita suka yi babu jimawa suka dawo da bokitin tare da yi musu sallama. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Hauka ne kawai Umma Kande ba ta yi ba. Gashi mikin mutuwar Musa sai da ta fama. Ji kake tana ihu tana kururuwa kamar wata motsatsa tana cewa, "Shikenan na mutu na lalace. Waye gata na a duniya yanzu ni Sarera jikar sarkin ruwa? Wayyo Allah na shiga uku na. Shikenan masu tallafa min sun kare." Maman Jummalo ce ta harzuka saboda ihu da kururuwan da take yi. Domin wa'azin da suke ji wani malami ya yi bayani akan babu kyau idan wata musiba ko mutuwar wani naka ya same ka kai ta kururuwa ko kuma iface iface. An fi so ka yawaita salati tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ko kuma Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Hakuri ta yi ta bata tana cewa, "Haba Umma Kande, wannan kururuwa da iface ifacen da kike yi ai ba mafita bace. Ɗaukar ta ya dace mu yi mu kai ta asibiti don neman lafiyarta. Don Allah ki bar kukan nan haka, ki kwantar da hankalinki. Da izinin Allah za ta samu sauƙi." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.